Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Wasa farin girki.
Umarnin Uwa.
Asma'u ta dawo daga makaranta a lokacin mai gadi yake ɗan tsurkunta mata zuwan Hajiya a fusace da mota, kuma da alamar akwai abin da ta ɗauka a gidan. Nan Asma'u ta shiga gidan da tunanin to me Hajiyar ta zo ta yi a gidan da ba ta nan, amma dai ko me ya kawo ta, ai gidan ɗanta ne, tana da iko da shi tunda an ce da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Wannan haka yake. Da ta ajiye kayan karatunta sai ta shiga 'yan duba-duba a cikin gidan, ta iske abin mamaki, abin da ba ta yi zaton gani ba, sai kwata ja turjiya ta yi turus tare da dafa kai. Asma'u ta dubi inda kayan abincin suke, babu komai a wurin sai abin da ba a rasa ba. Ta tsaya nan tana tunanin abin da ke faruwa kamar ashirin wasan kwaikwayo. Nan dai ta daɗe tana ta saƙe-saƙe tare da tunani-tunani a cikin zuciyarta babu adadi, don kuwa ita kanta har wata jojuwa ce ke ɗibanta kamar ma za ta faɗi ƙasa saboda tsananin ɗaure kai da mamaki. Jikinta babu ƙwari, ta dawo ta zauna kan kujera a falo. Babbar damuwarta bai wuce irin abin da Hajiya surukar take yi ba a cikin gidan nan, wato duk wulakancin da take yi da cin kashin da take yi yanzu duk akanta take ɗaukar sa. Yanzu abin har ya kai da zuwa ta buɗe gidan ta kwashe musu abinci ta fice, babu kunya babu tsoron Allah. Nan dai Asma'u ta ji tausayin Dr. Mas'ud ya kama ta, ganin cewa ya sayi abinci an zo an kwashe, ba kuma yadda zai yi saboda mahaifiyarsa ce ƙabibiyarsa a bar ƙaunarsa, dole ya haƙuri ya siyo wani kayan abincin. Ta san dai ita ake yi wa dan kar ta ci, baƙin cikin yanzu har ya dawo kanta da kuma abincin da za ta sa a bakin sallati. Bata ankara ba sai jin ɗumi-ɗumin hawaye ta yi sun gangaro bisa kuncinta. Ta nisa tare da nintsa idanuwanta, ta buɗe a hankali tare da yin ajiyar zuciya. Ƙyar wayar ta soma ruri. A hankali ta dubi wayar a tunaninta ko dakta ne ya kira ta. Saɓanin haka ta gani, mai sauraro, lambar Hajiya ce. Da farko kamar ba za ta ɗauki wayar ba, sai wani ɓangare na zuciyarta ya umarce ta ta ɗauka. Cikin kwantar da murya ta karɓa da cewa, "Salamu alaikum, ina wuni Hajiya?"
Dala saurara, ni babu ruwana da iyayenki na munafunci. Na kira ki dan in shaida miki cewa na zo na kwashe abincin ɗana, dan ba zai yi ba ya dinga ciyar da juya irin ki mara amfani. Na san kuma kin zo gida yanzu kin ga abin da ya faru. Dan na san da kin zo gida babu inda yake fara tunkara sai kicin. Munafuka kawai. Daga ci sai kashi, baki da girma sai girman jikinki. Dan haka daga yau Mas'ud ya daina ciyar da katuwar banza katuwar hofi. Idan kin ga dama ki zauna, idan kuma za ki iya zama ba to hanya a buɗe take, ana iya yin gaba, ko kuma ki tura tirela gidanku a ciko miki da kayan abinci. Idan kuma ba za ki iya ba, barin gidan Mas'ud ya kama ki.
Kit ta katsa wayar bayan ta doka wani uban tsaki. Nan Asma'u da ke riƙe da waya a hannunta kasa ɗauke wayar ta yi daga jikin kunnenta don tsananin mamaki da takaicin irin maganganun da Hajiya Sakina ta faɗa mata. Da a ce wani zai zo daga wani wuri ya faɗa mata cewar Hajiya Sakina surukarta za ta iya faɗa mata irin waɗannan maganganun, ba za ta taɓa yarda da shi ba. Ko yanzu ma ji ta dinga yi kamar ba ita ce ta faɗa mata waɗannan maganganun ba. Can Asma'u ta sauke hannunta a hankali, ta ɗora wayar kan Kujera da jikinta ya yi mata sanyi, hankalinta kuma a tashe, abin duniya ya mata kunci, ta rasa me ke mata daɗi, musamman idan ta tuna kalmar Hajiya.
Don haka daga yau Mas'ud ya daina shiyar da katuwar banza, katuwar hofi, baki da girma sai na jikinki, ci kawai kika iya, baki iya komai ba. In kin ga dama ki zauna, idan kuma ki ga dama ba za ki iya bin hanya, ƙofa a buɗe take.
Wannan shine kalamin da ya fi ƙona wa Asma'u zuciya. Maimakon zubar hawayen nata su ƙaru, sai ma bushewa da idanun toyayi a zuciyarta tana tuna lokacin da Hajiya Sakina ta zo ta ce da Mas'ud tana son makullin gidan na kowane ɓangaren. Da ya magana akan me za ta yi da su, tsawa ta daka masa tare da neman zagin shi. Asma'u ce ta sa baki akan ya bata. Bayan ya baro ta a falon, shi ya zo ya sanar da Asma'u abin da ke faruwa. Kai haƙuri, dakta. Asma'u ce ta bashi haƙuri a lokacin. Dan Allah ka ba Hajiya makullin nan kamar yadda ta buƙata. Nan Dr. Mas'ud ya dube ta a cikin mamaki ya ce, yanzu kima kina goyon bayan ta kenan? Haba Asma'u, to me za ta da makullin gidan nawa? Haba dakta, uwa fa uwa ce, ka bi umarninta. Nan dakta ya zuba mata ido yana kallanta, bai ce kanzil ba, kai tsaye juya ya koma ɗakin baccinsa. Bai fito ba sai da 'ya'yan makullin duk na ɗakunan gidan gabaki ɗaya. A inda ya bar Hajiya anan ya iske ta. Bai yi wata wata ba ya miƙa mata duk 'ya'yan makullin da ke hannunsa. Turus ya zube su a ƙasan kafet a gabanta. Gashi nan Hajiya, ya ce da ita cikin raunanniyar murya. Nan kwa ta bi shi da harara da cewa, Hajiya, na gidan ne duka.
duk na menene wannan?
Sai ta kalli tilin makullin, sannan ta kai idan ta ga kanshi.
Zo ka ware min na kicin da na shigo a cikin ƙofar gidan nan da kuma na sto ɗinku.
Sai ya tsaya yana kallon ta cike da mamakin jin abin da ta ce. To me hakan yake nufi? Ya tambayi kansa da kansa a zuciyarsa, duk da dai bai san amsar ba, ya san akwai wata manufa a tare da ita. Nan ta sake yin ajiyar zuciya a karo na biyu bayan ta yi ƙoƙarin dakatar da kanta daga barin tunanin abin da Hajiya Sakina uwar mijinta ke yi, don kawai ba ta son ta tare da ɗan nata a yanzu ne don ba ta haihuwa ko don suna so su aura masa wata. Duk dai wannan wulakancin da Hajiya da ma wasu daga cikin dangin mijinta suke yi bai wuce akan rashin haihuwar da ba ta yi ba. Abu na biyu kuma da za a iya danganta hakan da shi shine yadda suke so mijinta ya auri Na'ima ya ƙi amincewa. Don haka suka ɗora mata zargin ita ce ta hana shi, har suna cewa ta mallake shi sai yadda ta yi da shi. Nan Asma'u ta sake share hawaye lokacin da ta ji wayarta ta sake yin ƙara, sai dai yanzu ogan ne ya kira. Ba zato ba tsammani mai zai faru mai sauraro, sai ga fara'a a fuskarta. Nan take ta manta da damuwar da take ciki, ta ɗauki wayar tana ƙoƙarin amsawa. Dakta na, ina wuni? Ta faɗa cikin wata kwantacciyar murya mai daɗin sauraro. Lafiya lau mai Husna, da fatan dai kina cikin ƙoshin lafiya ko? Lafiya ƙalau, ya aiki ya Abujan? Babu daɗi dai duka. Me yasa ka faɗa haka kuma? Saboda rashin ki kusa da ni. Sai ta tuntsire da dariya wacce ta fi kuka ciwo. Ko da yake ni ma kewarka nake yi, yaushe za ka dawo? To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.